To fa wata sabuwa, yanzu yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Shi dai wannan hari da 'yan bindiga suka kai sun dira ne a wani ƙauye inda suka zagaye wannan gari gabaki ɗaya. To bayan sun zagaye shi, sannan kuma suka hura wuta a wannan wajen gari. Duk wanda ya yi yunƙurin zai fita daga wannan gari za su harbe shi da bindiga, wanda kuma suka kama shi da ran shi za su ɗaɗɗaure shi, sun hura wuta sai su jefa shi a ciki yana ihu, wuta tana cin sa. In Allah ya ba shi sa'a wannan igiyar ta kwance, ya yi yunƙurin zai fita da gudu daga cikin wannan wuta, sannan 'yan bindiga su bi shi da harbi. Abin da zai baka mamaki shine wannan faifan bidiyo, duk wanda ya kalle shi idan dai har yana da imani, lalle dole sai ya yi kuka, domin faifan bidiyo ne na rashin imani wanda ake ganin tun da 'yan bindiga suka fara ta'addanci lalle ba su taɓa sakin faifan bidiyo wanda zai tayar ma mutane da hankali kalar wannan ba. Amma idan ba ku manta ba, a shekarun baya da suka wuce lalle Bello Turji shi ma ya kashe jama'a irin wannan wani rashin imani shi ma da ya taɓa yi a wannan lokaci, inda ya tare wata babban hanya ya dinga kama matafiya a cikin motoci, inda mutane suna cikin wannan motar da ransu ya hana kowa ya fita, sannan ya ɗauki wuta ya kunna ma wannan mota. Duk wanda ya yi yunƙurin cewar zai fita, haka shi ma Bello Turji zai bi shi da bindiga ya harbe shi. To haka su ma wannan 'yan ta'adda suka yi rashin imani, duk wanda suka kamo za su zo su ɗauke shi cikin wannan wuta su jefa shi su harbe shi, sannan kuma wanda ya yi yunƙurin ya gudu shi ma haka za su kashe shi, sannan wasu kuma a sa adda a dinga saran su har su mutu saboda tsabar rashin imani. Abin da zai baka mamaki, wannan 'yan bindiga duk rashin imani da suka aikata a wannan gari, haka kuma sun kwashe wasu sun tafi da su daji, inda suka buƙaci cewar lallai sai an ba su kuɗin fansa sannan su saki wanda ke hannunsu. Idan kuma ba a ba su kuɗin fansa ba, lallai sun ɗauki alƙawarin cewar lallai duk waɗanda suka sace gaba ɗaya za su kashe su. Abin da ake faruwa yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya shine wani labarin irin wannan idan ka kawo shi ko mutum ya ji an ba da shi, lallai idan ba ɗan Najeriya ba ne sai ka kawai kamar ƙarya ne ake faɗa. Kuma wannan abubuwan da kuka muna faɗa, lalle duk abin da 'yan bindiga suke yi a Najeriya kaɗan daga cikin abin da suke yi ne, domin cikakken wanda zai baka labarin irin wulaƙancin da 'yan bindiga suke yi ma mutane a Najeriya shine sai wanda ya je gurin su ya sati ɗaya ko ya sati biyu ko a'a ya kwashe shekara, lalle shine zai baka cikakken labarin wulaƙancin da 'yan bindigan nan suke yi. Domin duk wanda 'yan bindiga suka kama shi suka sace shi, idan ya tafi hannunsu, idan zai shekara 10 a gurinsu ba zai wanka ba, ba zai wanki ba, sannan babu cikakken ci babu sha. Domin menene? Sai ka ji mutum ya ce ya kwana 3 ko 4 sai dai a ɗan bashi ruwa ya sha. A haka mutum zai dinga rayuwa, yunwa ta kama shi ya bushe ya bushe lalace. Wanda dama lokacin da suka kama ka, abin da yasa baka yi musu gardama ba, lalle kana jin tsoron mutuwa ne. Inda ka san cewar wahalar da zaka sha idan ka je hannunsu irin haka ne, to lalle da ka yi musu gardama sun kashe ka tun a gida. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bala'i ya zo. Wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari, sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa, ana saran ɗan adam naman jikinsa yana buɗewa. Safku dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayin Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa. Ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so ne yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi. Ka ga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana ana ji, suna ɗaukar bidiyo ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, "Malam, muna neman ka." To idan na zo ku haɗe ni, wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifinsa ya ne ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka ne suke yi ba. Yanzu haka da muke nan wurin, mutane suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai masu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk abin da na ce sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya ƙwaƙwafi dama.
Amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogo Gide, ƙarya kuke wallahi. Ya nuna ba dan Allah kuke ba, ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Dan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya, a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a, in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana. Wannan a fili yake. Wannan ba ma abu ba ne wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a.
Da yake baje kolin waɗanda ake tuhumar a hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ke nan Gusau, kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Usman Nagogo ya ce shida daga cikinsu 'ya'yan wani gungun hatsabibin 'yan fashi da makami ne da kuma garkuwa da jama'a, waɗanda a farko-farkon watan nan suka bindige wani Alhaji Umar Ibrahim da ke ƙauyen Ɗan Awo cikin ƙaramar hukumar Gumi har lahira, suka yi garkuwa da matansa biyu tare kuma da arcewa da tsabar kuɗi naira 200,000 daga gidansa. Bincike ya kuma tabbatar cewar waɗanda ake tuhumar daga bisani sun karɓi naira miliyan 1.800 daga hannun 'yan uwan mamacin a matsayin diya domin su sako matan biyu da suka yi garkuwa da su. Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya ce dukkanin waɗanda ake tuhumar tuni suka amsa laifinsu, ya ma ce ɗaya daga cikinsu ƙanin matar mamacin ne kuma na hannun damarsa.
Bayan an samu matan sun fito, ɗaya daga cikin matan ta gane guda da yake ɗan uwa ne. To ta hannunta 'yan sanda na bi har sun ka samu sauran masu laihi guda shidda. Sun tabbatar da suna kashe wannan talikin, kuma lokacin da ake can tsaro da shi sun bi wata hanya, 'yan uwan sun ba su miliyan 1.800, sannan sun ka sako waɗannan matan.
Sauran waɗanda kwamishinan 'yan sandan na jihar Zamfara ya nuna wa manema labarai dai wasu mutane ne biyu da aka ce sun gwanance wajen damfarar jama'a da sunan su aljannu ne. An dai damƙe mutanen ne sanadiyar korafin da wani mazaunin Shiyar Gada Biyu Gusau ya kawo cewar wani ya kira shi da waya ya ce shi aljani ne, yana kuma umartar shi da ya sadaka da naira 50, wanda hakan zai sanadin ya zama hamshakin mai kuɗi. Ya ce aljanin ya kuma sake kiransa inda ya umarce shi da ya samu farin kyalle ya ɗaura naira 19,000 da farin goro da turare a ciki ya aje a daidai gidan man ɗan mai kyau da ke kan hanyar Wanke a nan Gusau. Aljanin ya dai ce a nan mutumin zai samu wani damin kuɗi samfarin dalar Amurka. Lokacin da ya aikata hakan dai sai ga wasu mutane biyu sun bayyana da nufin su ɗauki wannan kyalle, inda nan take 'yan sanda suka damƙe su. Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar dai ya zanta da manema labarai.
Ni ce muna yin haraka ne ta 419. Muna yin wayo hakan ga. In mun kira mutum mu ce mishi mu aljanna ne, sai mu ce to ka zo in Allah ya saka dace. Idan kuma Allah ya saka ka dace, sai mu ce to kai ƙoƙari ka samu abu kaza sai ka zo da shi. Alhali kuma dai ba kuɗin nan muka yi ba.
Ababen da aka samu hannu waɗanda ake tuhumar dai sun hada da tarin layukan waya daban-daban da wayoyi biyu ƙirar Nokia da ta Kano da wata naɗaɗɗiyar leda baka makare da ƙasa da aka liƙa ma takardar kuɗi ta dalar Amurka 100 da ake zaton ta bogi ce. Jamilu Ibrahim Gusau.